إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwa musulmi na wannan gari, garin Gidan Ƙaya, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwadabawa a jihar Sokoto, ne muku sallama ta addinin Musulunci, kuma ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To gaskiya ni ba na taso domin in yi wa'azi ba ne, dama ni na zo domin in yi sauraren wa'azi ne gurin malaminmu, abinda mukan ce mashi ƙaraminmu kuma babbanmu. Me yasa muke kiran shi haka? Wanda duk Allah ya ba Ƙur'ani izu 60 a ƙwaƙwalwarsa, to malam Allah ya ba shi dukkan wani ilimi. Saboda haka ni na taso ne domin in ɗan yi ta'aliki kaɗan. Malam ya ja hankalinmu a kan mu yi ƙoƙari mu gyara aƙidarmu, mu yi ƙoƙari mu daidaita tunaninmu ya zama daidai da tunanin makasudin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu nan duniya. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Sannan malam ya yi addu'a ga ɗan uwa Yahaya Haliru da ya samu wannan ƙaruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure wanda aka ƙulla tsakaninsa da ‘yar uwa na Firdausi. Ina jin haka ne ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya. Yanzu yan uwa gashi mun taro a gurin nan, ana karanta ayoyin Allah, ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ina roƙonka abubuwan da muka karanta a wannan guri Allah ya sanya musu albarka. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara. To ɗan abin da na so in ɗan yi magana a kansa guda ɗaya ne ko biyu, kuma da yawa wasu ba za su so na faɗa ba, amma sai na faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin na faɗi magana zan fa faɗe ta, ba wai ba zan faɗa ba. Idan ku yi haƙuri, in Sakkwatawa suna jin tsoro, mu Kano ba ma jin tsoro. Ko da na leƙo garin nan na Gidan Ƙaya, daga bakin garin nan da za mu shigo, sai da na tsaya ne wani kallo na ce to tabbas Gidan Ƙaya garin 'yan kasuwa ne. Garin 'yan kasuwa ne, Allah ya sanya musu albarka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ga wani saurayi da alamar kaman ƙunshi ko lalle ya shafi hannunsa. Sai ya kira shi ya ce, ya kai kai, me ya samu gare ka ne ga lalle? Ya ce, ya Rasulallah, ƙaruwa na samu, aure na yi. Sai manzon Allah ya ce mashi, aure ka samu? Eh. Ya ce to aulim walau bi shatin, ka je ka shirya walima, ko da da 'yar tinkiya ce ko 'yar akuya, ka je ka yanka, ka ciyar da mutane su ji daɗi, ai maka addu'a da fatan alkhairi. Idan ka bi haka, to ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada fa mu manta, tunanin kanmu da tunanin kwakwalwarmu ba shine mafita a gare mu ba. A matsayinmu na musulmai waɗanda muka yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to akwai fa diwani da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mana wanda za mu yi koyi da shi. Alal misali, Bature da ya yi wannan lasifikan, a cikin kwalin akwai wata 'yar takarda da aka yi rubuce-rubuce da aka nuna maka yadda za ka yi amfani da wannan lasifikar. Ko waya ka saya, a cikin kwalin wayar akwai wata 'yar takarda da ake rubuta maka ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Wannan wayar ita ake kira manual a turanci. In ka bi wayarka kamar yadda aka rubuta maka, wayarka za ta daɗe, wayarka za ta yi ƙarko, lasifikarka za ta daɗe, motarka za ta daɗe, rediyonka zai daɗe, talabishin ɗinka zai daɗe. Amma mu a matsayinmu na musulmai kuma 'yan adam wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manuwal ɗinmu wanda za ta jagoranci rayuwarmu, manuwal ɗinmu wanda zai jagoranci jin daɗin al'amuranmu, manuwal ɗinmu wanda zai ƙulla alaƙa kyakkyawa da mahaliccinmu.
Manuwal ɗinmu wanda zai ƙulla alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da iyayenmu da maƙwabtanmu da 'ya'yanmu shine Allah subhanahu wataala ya aiko mana da Alƙur'ani. Alƙur'ani ita ce shine babban manuwal ga dukkanin musulmi. Sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka mara mu Alƙur'ani baya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Da haka abin da nake son in magana a kansa shine mu ji tsoron Allah. Samarin wannan gari na Gidan Ƙaya, abin da ya sa har na son in yi kuskure fa, so nake na ambaci garinmu can Gadon Ƙaya, sai na tuna a nan Gidan Ƙaya ne. Wannan ya nuna mana akwai alaƙa tsakanin Sokoto da Kano, ko kun ƙi ko kun so akwai alaƙa. Ba mu sani ba mu an manya ko kuma ku an manya. To Allah ya samu dace. To abin da nake so mu lura da shi, dan Allah mu ji tsoron Allah. A kulli yaumin akwai abubuwan da suke faruwa bayan an yi aure, an zo an haɗu nan gurin, malamai sun yi addu'a a masallatai, an ƙulla alƙawura na cewa daga yau ciyar da ita da shayar da ita da koyar da ita addini da tufatar da ita da muhallin kwananta da kulawa da zumuntarta da kuma kulawa da lafiyarta duk an ɗauke daga kan iyayenta an ɗora ma ango. To sai aka zo aka taru kuma aka yi walima, aka yi wa'azi, aka karanta ayoyin Allah. To ina roƙonku ku ji tsoron Allah. Kada mu ƙare wa'azin nan, kada mu ƙare wa'azin nan, yanzu ga magana za ta iso. Kada mu ƙare wa'azin nan, ku je ku kira mana 'yan wazigidi su ce za su zo su kaɗa mana wazigidi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Kada mu ɓata ayyukanmu. Mun yi ayyuka na alkhairi, mun bi sunnar Manzon Allah, mun bi abin da Allah ya ce, mun bi abin da manzon Allah ya ce. Yanzu nan muna karewa kuma da daddare ku zo ku kirawo 'yan asharalle, ku kirawo mana 'yan wazigidi, ku kirawo mana 'yan DJ. Jama'a, ya kamata a ce mun waye a sha'anin addini. Wallahi ya kamata mu waye, mu san cewa wannan abin wallahi ba wayewa ba ne. Ya kamata yanzu a ce kasuwar 'yan asharallen nan yanzu ta riga ta ja da baya. Sunna kawai, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu ji tsoron Allah. Zan ba ku wata kissa. Tsohon soja ne ni, ban daɗe da yin ritaya ba, kwanan nan na yi ritaya daga aikin soja. Muna cikin bariki, akwai wata baiwar Allah, ba zan faɗi suna ba. In ka ji ka gyara kanka, in kin ji kin gyara kanki, iyaye in mun ji mun gyara kanmu, in ba mu gyara ba wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Mun yi wa'azi, an yi komai, ɗalibar mu ce a islamiyya, mun santa tun tana yar ƙarama har ta ɗago har ta isa aure. Abin da ya faru kawai da daddare kawai sai aka je aka shirya wa zigidi, aka kirawo, aka yi ta yi, sai suka tsallake suka je can bayan gidansu nesa da gidan. Ashe duk su ne. To su kuma ba su san duk inda mutum ya keɓe Allah na nan. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ƙyale su da halinsu. Suka je aka yi ta kaɗe-kaɗe, ta ci kwalliya, aka yi ta raye-raye. Kun san wani abu? Daga dange shuni wani aljani ya ji kiɗan, a'a, sai ya garzayo a guje cikin dare, bai zame ko ina ba sai gurin kiɗan. Ya ga ta yi duk tafi kowa kwalliya, tafi kowa ado. A ya ce to wallahi shi wannan ita an tashi. Sai ya je ya tsaya, suka yi tarawa tare. Ana ganin aljani in ba ya fito fili ba. Haka ya je suka yi tarawa, ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi. Kafin me ya maza ya ruga ya je ya gama iyayensa, ya ce shi fa ya gama ta, amma bil adama ce yana so. Kana so? Ya ce to shikenan, gobe da safe a je ƙofa gidan siyariyar a daura aure. Aljanu suka taru makil a ƙofar gidan aka daura aure. Ba mu ganin su, ba mu san sun yi ba. Mu kuma bayan sallar juma'a muka haɗu a masallaci aka daura aure. Malam, mun santa ba wai ba mu santa ba. Ba a yi wata guda da yin auren ba sai bala'i ya ta faruwa a cikin gida. Hankali ya tashi, ta burkice, ta rude, fitina, ango hankalinsa ya tashi. Saboda haka nan suka zo masallaci kuma ana kiran malamai a je a yi addu'o'i. Ana cikin yin addu'o'i, mun san muryarta, mun santa, sai muka ji muryar wani katon namiji yana magana ta bakinta. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ita kuma mun san muryar ta tun tana yar ƙarama.
Malam Ali ya tambaya ce kai wane ne kuma daga ina? Ya ce ai matar shi ce, an riga an ɗaura musu aure. An ɗaura muku aure kai da wa? Ya ce da ita. Yaushe aka ɗaura muku aure? Mu mun zo mun ɗaura auren mu da safe, ku kuma kun je kun ɗaura naku da rana. Haka ta yi ta wahala baiwar Allah nan, ta yi ta wahala, mijin ya yi ta wahala, da ƙyar cikin yardar Allah, addu'o'i Allah ya sa suka watse suka rabu da ita. Me ya jawo wannan? Wazigidi. Me ya jawo wannan? Asharalle. Me ya jawo wannan? DJ. So mu ji tsoron Allah. Don Allah jama'a matasa, mu yi ƙoƙari duk a rayuwarmu ta musulmi, duk wanda Allah ya halicce shi ya bar shi a matsayin musulmi kuma ya gane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi ya gode ma Allah, ya gode ma Allah. Yanzu muna cikin moto, akarmakallahu, muna cikin mota muna tahowa, aka kirawo malam, ake gaya mashi cewa wani bawan Allah likita ne, saurayi, matashi, mai hazaka, mai ƙwazo wajen addini, ya yi haɗarin mota daga hanyar Sokoto zuwa Jega yau ɗin nan Allah ya ɗauki rayuwarsa. To, akwai abin da zan gaya muku, kai ka san ranar da za ka tafi? Ke kin san ranar da za ki koma zuwa ga Allah? In ku ba ku sani ba, to ni ko bari in gaya muku. In ku duk ba ku san ranar da za ku koma zuwa ga Allah ba, to ni ma ban san ranar da zan koma zuwa ga Allah. Idan kuwa haka ne, ni ban sani ba, kai baka sani ba, ita bata sani ba, duk ba mu sani ba, wallahi yana yiwa yau yau ɗin nan muna gama wa'azin nan in koma gida, sai dai a kirawo a gaya muku cewa babu Dr. Abdullahi ya tafi. Haka rayuwar take. To mu mutu akan muna yi wa Allah da'a, shi yafi alkhairi a gare mu da akan mu mutu muna sabawa Allah. Na ga matar da ido na wadda ta je ta sha burkutu giya, ta taho tana tangal-tangal, tana ta yi tuntuɓe nan ta tashi, ta kusa ita gidanta, ta bugi kafarta sai ta faɗa kanta ya bugi wani dutse, nan Allah ya ɗauki rayuwarta. Na ga matar wani yayanmu ta gama alwala, ta tashi, ita ta tashi mijinta daga kwana, ta ce wani tashi an kira sallah azahar. Ya ce to ya maza mai zo, ta kai mashi ruwa gurin alwala, ya zauna ya yi alwala. Tana can tana zaune, ya ce to ke ba za ki tashi ki yi ba ne? Ta ce a'a, ina jiran ka gama ne ka wuce sai in zo. Ya ce to shikenan. Sai ya wuce masallaci, nan ta zo ta zauna ta gama alwala, ta yi haka za ta miƙe sai ta zame ta faɗi. Har matan gida suna yi mata dariya suna cewa ke wance tashi mana don kin zame kin faɗi kuma shine kike jin kunya. Ba maganar kunya ba ce, Allah ya zare ran Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai, duk rai da muke gani nan, wallahi sai ta ɗanɗana mutuwa. In dai baka son ka mutu to kar ka zo duniya, amma matuƙar ka zo duniyan nan wallahi kana barinta, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka sani ko baka sani ba za ka tafi. Amma ta same mu muna aikata ayyuka na alkhairi, shi yafi alkhairi a gare mu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, samari matasa, mu gyara halayenmu. Wani malami yana cewa idan kuka je gari kuka shiga masallatai kuka ga tsofaffi ne kawai a masallacin suka cika masallaci, babu yara babu samari matasa, to ku ce ma wannan garin wayo Allah na sun shiga uku, addini ya watse a garin. Amma in kuka shigo gari kuka tarar da matasa sun dage wajen addini, yara ƙanana, kai dan Allah ku daina wasa da zuwa masallaci, kun jiya? Ai zungar zuwa masallaci, a rinka zuwa islamiyya. Da zaran kun ga haka to sai ka ce alhamdulillah, saboda tsofaffin ko yau ko gobe suna wucewa. Ba wai na ce su ma matasan ba za su wuce ba, dan ga wani matashin yau Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah. Kada mu zo yanzu an gama kintsa al'amari, an yi wa'azi lafiyayye, an jima mu koma aje kuma a sake kafircewa. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu. Karanta mana ayan nan alarma.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Ayan alarma. Innal ladhina amanu Lalle waɗanda suka yi imani, yanzu ba gashi muna hanyar imani ana ta yi, thumma kafaru, sannan kuma sai a je a kafirce, a birkice duk abin da aka sani na addini an watsar an koma kafirci. Thumma amanu, sannan daga baya kuma a ce an zo an gyara, an gyara. Thumma kafaru, sannan a zo a ƙara kafircewa, a ƙara lalacewa. Allah ya ce to masu irin wannan thumma zdadu kufran, sannan suka zo suka ƙara kafirci akan kafirci, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba, wala liyahdihim sabila, kuma Allah ba zai shirye da su ga hanya ta farki ba. Saboda haka in ka tuba, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Alarma.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
A taƙaice wannan aya da take nuna mana ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaskiya. Abinda ba a so tuban muzuru, tuban muzuru, ya ake ce muzuru ne sannan Sakkwato ko duk sunan shi ɗaya? Eh, yauwa, to ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaskiya, kada a yi tuban muzuru. Muzuru ne ya ce ya daina cin kaji, bayan kwana biyu kuma sai an ka gan shi ya koma ya kama wata yayi daji. Saboda haka mu ji tsoron Allah, in muka tuba tuba na gaskiya to Allah subhanahu wata'ala zai gafarta mana zunubanmu, kurakuranmu kuma Allah subhanahu wata'ala ya shafe. Da haka wannan aure da aka gudanar muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka. Sharrin da ke cikin aure kowane iri ne Allah ya tsare shi. Alkhairan da suke cikin aure Allah ya sada su da shi. Ina yi ma Malam Yahaya Halliru wasiya da cewa ya zama mai haƙuri, ya zama mai haƙuri, ya zama mai haƙuri. Mata, mata 'yan butsa na walla, amma in yayi haƙuri wallahi shikenan sai Allah subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya. So da yawa in ka ga mutane biyu sun ɗore da zaman lafiya, to ɗaya na haƙuri ɗaya na wahala. To ka zama mai haƙurin, nauyin da Allah ya ɗora maka kai ka yi ƙoƙari ka sauke nauyin nan, Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da baku zaman lafiya. Ke kuwa na Firdausi, na tabbatar da tana ji na kila. Idan ko tana ji na, to ki ji tsoron Allah, ki yi da'a ga mijinki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan mace ta yi sallolinta guda biyar na farilla, azumin watan Ramadana ta zo ta yi, ta yi da'a ga Allah, ta yi da'a ga manzon Allah, kuma ta yi da'a ga mijinta, manzon Allah ya ce za ta shiga aljannar ubangijinta. Daga sallah, azumi, sai Allah, sai manzon Allah, sai miji shine a gaba. Kar ki ce ai mamata, o babana, menene menene, wallahi da zarar an daura aure duk maganar baba ta kare, wallahi miji shi Allah bawan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ki kiyaye, ki bi umarnin Allah, ki bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zan ba da wata kisa wanda da ita zan rufe. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata mata mijinta an sanya sunansa cikin masu tafiya wani yaƙi zamanin manzon Allah. Da zai fita ya kintsa, ya kintsa, ya ce mata, ya ke baiwar Allah, na san kina yin biyayya gare ni, kuma ina miki wasiya da ko menene zai faru kar ki kuskure ki bar gidan nan. Ta ce ni kuma na ji kuma na yi imani. Ya kama hanya ya tafi wajen yaƙi. Ana can ana ɗaukaka kalmar Allah, ita kuma tana nan gida a zaune, tana yi ma Allah biyayya, tana yi ma manzon Allah biyayya, tana yi wa mijinta biyayya. Ibada take kullun cikin lada take. Wata rana an ce wasu malamai sun ce bai wuce irin gidan sama ne da gidan ƙasa, su suna gidan sama, iyayenta na gidan ƙasa. Wasu malamai suka ce a'a, tsakanin gidan da ita amaryar take da gidan da ainihin iyayenta suke babu nisa.
Wata rana sai mahaifin wannan matar ya zo ba shi da lafiya. Sai aka zo aka gaya mata cewa mahaifinki bai da lafiya. Sai ta ce to ga mijina ya ce min kada na fita na je ko ina, saboda haka aika gurin manzon Allah a gaya mashi ga abin da ake ciki, ko ya yi min izini in je in gaida mahaifina da bai da lafiya wanda ya haife ni har mijin nawa ya ganni ya aura bai da lafiya, in je in gaishe shi. Manzon Allah ya ce ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, wa adi'i amra zawjaki, ki da'a ga umarnin mijinki. Ta ce ya Rasulullahi naji. Ta yi zamanta a gida, wallahi bata je gaida mahaifin nata ba. Gari ya ɗauki yaya ya surutu, ya shi nan ubanta ma bai da lafiya, ai bata zai ta gaishe shi ba, kaza kaza kaza. In nan ne za ta ce wa ubana bai da, wallahi sai na tafi, ki tafi. Akramakallahu, afwan da Allah. Wallahi duk takun da kika yi, wutar jahannama, wutar sakara, wutar jahannama, wutar sa'ira, haka zaki ta takawa har ki je ki dawo. Mala'iku na tsine miki albarka. Amma wannan baiwa Allah ta ce ba ta zuwa. Sannan ana nan ana nan ba a daɗe ba, an yi wajen 'yan watanni, sai aka aiko cewa to wance uban nan nakin da ya haife kin yau Allah ya yi mashi cikawa, kuma magana ki yayi ta yi, gashi ya mutu, baki zo kin duba ubanki ba. Sai ta kuma cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A je a gaya ma manzon Allah mahaifin nan nawa mara lafiya, gashi Allah ya yi masa rasuwa, ko ya aminta na bar gidan mijina na je wajen jana'izar, na je ne a yi zaman makoki da ni? Manzon Allah ya ce ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, wa ati'i amra zawjaki, ki bi da'a ga umarnin ubangijin mijinki. Baiwar Allah nan ta cije, ta cije, ta danne, ta yi haƙuri, wallahi ba ta je gidan ba, ta dawo gidan mijinta ta zauna. La haula wala quwwata illa billah. Ana nan ana nan ba a daɗe ba, tunda uba ya yi rashin lafiya ba ta je ba, an yi ta yaya, balle ya mutu ba ta je ba. Wallahi na gaya masu surutai, amma ba a daɗe ba sai mijin ya dawo daga gurin yaƙi. Da ya dawo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko da mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulallah, wannan yin matar da ta bi da'a ga umarnin mijinta bata je ko ina ba, ka gaya mata Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta ma mijinta, kuma uban nan nata da ya rasu Allah ya gafarta musu, duk yan aljanna ne. Inda kin kama kin fita, wallahi cikin tsinuwa Allah kike. Saboda haka ki ji tsoron Allah, duk inda za ki je ki nemi izinin mijinki, in yace je ki je, in yace kar ki je, yi zaman ki. Aure ibada ne, aure ba kuntatawa bane. Kada 'yan boko su girgiza muku ƙwaƙwalwa, su lalata muku tunani. Tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe mu a matsayinmu na musulmi. Karantarwar Alkur'ani ta wadatar da mu a matsayinmu na musulmi. Ba mu buƙatar wani wayar da kai na bature. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa. Dama na ce ba wa'azi zan yi ba, kawai ɗan takaitaccen magana ne. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum.